Ta a Maiduguri ta jihar
Dole ya riƙe su da kyau, ya san muhimmanci. Kai haka da maki da kai sai ka dinga complain. Ka bi hankali ba. Kaka ga kana ogan mu Allah.
Kuma me ne hayaniya?
Sai dinga sa ni.
Kai da kawo mutane kuma.
Allah ko shiru kai ku kwasa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Lafiya, daga ina kuke?
Eh, da kaya ne.
Tallafi ko mu ce taimako muka kawo muku. Daga Youth Community Development Initiative. Wata ƙungiya ce.
Ƙungiya ce ta matasa da suke so su haɓaka matasa su tashi su nemi na kansu, da kuma za su iya tallafa da 5 da 10. Wannan abu da 5 da 10 da 20 muka haɗa shine muke bi gida gida muna ta tallafa mutane.
Wannan ƙungiyar matasa ce take Wannan kayan nan nawa ne?
Wannan matasa ne suke.
Kayan naka ne muka kawo.
Wa'annan kayan yanzu?
Eh, wannan taimaka miki aka yi.
Ba daga gwamnati.
Ba da gwamnati ba ne ba.
Daga matasa ne wannan.
Wato shi wannan ƙungiyar aikin su su wayar da kan matasa domin su ƙara musu ƙarfin gwiwa, su zo su haɗa kai su dinga taimakon masu buƙata.
To alhamdulillah, wallahi kamar kun san yanayin halin da muke ciki yanzu duk gabaki ɗaya nan namu.
Haka ne wallahi.
Ai shugaban ƙungiyar.
Shugaban ƙungiyar sunan shi Ibrahim Hamma.
A to an gode, Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Duk gabaki ɗaya.
Duk gaba ɗaya naka.
Amma ban da wannan.
Duka.
To shi.
Me yasa kake abu haka ne?
Kai me yasa da Allah kun za a da maki ka dinga masifa ne ha?
An daina zuwa da wannan kayan zuwa rabon nan.
Yana da matsala.
A mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya tallafa. An gode.
Yawan shigan ma da ita ciki.
A ba ni ma in shiga da shi ai, tunda ka riga ka kawo shi ke.
Yanzu duka da ba.
Ka zan yi tunda ni yaro ne zan iya shiga gidan matan aure ai.
Ba wani yarda a gidan matan aure.
To Allah saka da alkhairi.
Ai ni yaro ne.
Wani jallabiyan ki sai ka zai mutum.
A to Allah saka da alkhairi.
Amin amin ya Allah.
An gode. Allah saka da alkhairi. Allah saka da
Ba sai kin ba mu komai ba, dan Allah ne muna yi. Dan Allah muna yi. Na kamar wani ne ta tsane ka ne. Wallahi kayan kyauta kuma.
Ƙungiyar matasa don ci gaban al'umma, Youth Community Development Initiative, da ke da shalkwata a Maiduguri ta jihar Borno, wadda ke da rassa a jihohin Yobe, Bauchi, Gombe, Katsina, Kaduna da Kano. Karkashin jagorancin shugaban ƙungiyar Alhaji Ibrahim Hamma Adama. An kafa ƙungiyar ce don tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi da bunƙasa iliminsu. Ƙungiya ce ta ci gaban matasa da ke da aƙidan koyawa al'ummar unguwanni talakawa dogaro da kai da kau da kai daga bani-bani, maula, tumasanci da bambaɗanci, kuma suna tallafawa masallatai da yara marayu da tallafin makarantu don bunƙasa ilimin addini da na zamani, wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma musamman matasa, da sauran ayyukan alheri. Da kaɗan-kaɗan muka fara, gashi har wannan ƙungiya ta yi muhimman ayyuka guda 100. A wannan mako ne ƙungiyar za ta yi baje kolin zayyana waɗannan ayyuka guda 100 ta bakin jigo a cikinta, kuma sautin hikimar waƙa da adabin baka da naka, Alhaji Dauda Kahutu Rarara, shugaban ƙungiyar Tatin Tatin. Hakika tallafawa mabukata sakamakon sa azimun ne a wurin mahaliccinmu. Wannan gayyata ce ta musamman daga shugaban ƙungiyar matasa don ci gaban al'umma, Alhaji Ibrahim Hamma Adama.
Shiga gaba, ka shiga gaba. Ladan kai kadai ne da ka samu, mu ba zai samu Allah sai ma da ka kai dan koran hajiya kawai.
Allah dan saurara mata da
Ba ki da ramin kanki sai an gina ki siga.
Abin da bai da ramin kanshi.
Mu zai samu ladan gidan na Allah.
Mu ne.
Kuma sa a hankali ma.
Ina wuni?
Sannu, ina
Wa alaikum salam.
Bini
Waye ku?
Wallahi wannan kaya ne muka kawo miki da wata ƙungiyar mu, Youth Community Development Initiative. Ai ka to ai initiative ko ka iya faɗa.
Babu komai.
Ita ce muka sa muka yi wannan kaya da ke gani da 20 da 10 10 haka muka haɗa. Wanda muka babbayan aka kawo muke bi gida gida muke rarrabawa.
Allah sarki. Kamfanin ɗan albarka ya ce a kawo min har ya san da ni.
Correct. Duka naka ne.
Duka nawa ne. La ilaha illa kai bashi zan ɗauka da kaina. Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙungiyar nan albarka. Ubangiji Allah ya ɗaga ta. Allah ya mata albarka.
Wai wannan me suke yi a nan wajen? Kaga ga kayan abinci, ga lemo, ga kuma wasu nan.
Ga waɗannan baka san su ba, ai kullum aikin su kenan waɗannan. Raba waɗannan kayayyakin gida gida, aikin alkhairi kowanne su sun iya.
Su wannan?
Kwarai da gaske ni na san su. Amma abin da zai faru yanzu, tunda kai babban ne oga, ya kamata kai magana da su.
To, minti ɗaya.
Assalamu alaikum. Lala, bismillah.
Ga mu nan, ga mu nan, ga mu nan. Ga mu nan. Alhaji, Alhaji, Alhaji.
Yanzu nake tambayar abokina me yake faruwa nan wajen. Sai ya ce min ga abin arzikin da kuke yi.
Eh, wata ƙungiyar mu ce.
Amma yana da kyau daga bakin ku in ji menene dalilin da yasa kuke haka.
Eh, wato akwai wata ƙungiyar mu mai albarka mai suna Youth Community Development Initiative. Kai da Allah kai mana shiru. Ita ce take ba da irin tallafi ga waɗanda suke da buƙata mabukata, muna bin su gida gida, kuma ba wai gwamnati ce take baya wa, ƙungiya ce ta matasa. Eh.
Wannan ƙungiya ta mu sunanta Youth Community Development Initiative, ƙarƙashin ciyaman ɗinmu mai suna Alhaji Ibrahim Hamma. Kuma wannan ƙungiya ta mu ƙungiya ce mai haƙƙaƙa matasa na su tashi za su iya da kansu, ba sai mun jira gwamnati ta mana ba. Wannan kaya da ka gani da ₦5 da ₦10 haka muka haɗa muka siyo, kuma haka muke gida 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 muke bi. Muna da members ɗinmu a state state, wajen state takwas muke wakilta. Muna da shi a Maiduguri, Kaduna, Kano, a cikin ma har da yaran waƙa.
Kai, amma gaskiya na ji daɗin wannan lamarin. Saboda a burina a rayuwata ina so in ga matasa suna haɗa mai ₦100, 200, 1000, dubu, duk abin da ya samu a tallafawa wanda ba shi da shi. Amma in dai za a ce gwamnati ce kaɗai za ta yi mana, to wallahi ba za mu iya ba. Amma na ji daɗin wannan lamarin, na ji daɗi, kuma ni ma in Allah ya yarda daga yau na zama ɗan cikin wannan ƙungiya. Insha Allah.
Sai da ka wuce da rarraba yana cikin.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah. Don haka na shiga cikin wannan ƙungiya, kuma take a nan babu jimawa zan ba da tallafi na, ko in ce mu je wasu daga cikin ku su ga gidana, sannan na ɗauki tallafin da zan ba da, ni ma na zama ɗan ƙungiya. Insha Allah.
Kullum ne a wata. Ai ina da ke ko?
Yawa, shigo mu je ko?
Dalla! Eh, kina ji? Ya je mana sauran biskitin nan da ya rage. To.
Bili ki samun waya ta a caji.
Ai na ji daɗin wannan lamari naku.
Youth Community Development Initiative wata ƙungiya ce mai rajin haɓaka matasa su tashi su nemi kansu, kuma ta nuna wa matasa cewa za su iya komai ba sai gwamnati ta musu ba. Misali, gyaran kwatocin unguwarku, gyaran wutan NEPA, ba sai kun jira gwamnati ta muku ba. Youth Community Development Initiative tana ƙarƙashin ciyaman ɗinmu Alhaji Ibrahim Hamma, sannan kuma muna wakiltar state takwas ne. Muna da wakilanmu a Maiduguri, muna da su a Kaduna, muna da su a Kano, a cikin ma har da raran waƙa.
Ƙungiyar matasa don ci gaban al'umma, Youth Community Development Initiative.